Ita ce suratul mu'minun. Ana cewa suratul mu'minun akan hikaya, ma'ana domin kalmar al-mu'minun shine zuwa a cikin sura, sura wadda ake a cikin ta akwai ambatan al-mu'minun. Amma ko in ba da abin hikaya ba, a ƙa'idar larabci sai ka ce suratul mu'minin, domin suratu mudafun ne, mu'minina mudafun ilayhi. Shi ko mudafun ilayhi a larabci maksurun ne, kamar ka ce Abdullahi, Abdurrahmani, ko yawwa, Baitullahi, naqatullahi. An gane? To an kada ce surat, amma za ka cewa duk masahif ana ga suratul mu'minun, ana yi ne akan hikaya, ma'ana sura wanda yake a cikin ta akwai ambatan al-mu'minun. Amma a ƙa'idar larabci ne suratul mu'minin. An gane ko? Yawwa. Wannan sura, suratul mu'minun, shine suna wanda za a ce tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai da wannan suna suke kiranta. Daga cikin dalilai da suke nuna haka, hadisin da Muslim ya rawaito da Abu Dawud da Nisa'i, a ruwayar Nisa'i daga Abdullahi ibn Sa'ib, wani abokin cinikin manzon Allah kenan, Abdullahi ibn Sa'ib, an gane ko, wanda ɗansa ko jikansa shine malamin Abdullahi ibn Kathir. To shi wannan Abdullahi ibn Sa'ib yake cewa hadartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-fath. Wannan zan kawo ruwayar Nisa'i. Yace na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawm al-fath, ranar da aka yi fatahu Makka. Fa salla, sai ya salla. A wata ruwaya ya bayyana sai ya salla asubahi, sallah asubahi manzon Allah ya ce min qibal ka'aba, daura da Ka'aba. Fa khala'ana alaihi fa wada'ahu ala yasarihi. Annabi ya cire takalmansa ya sa a hagunsa. Yace faftataha suratul mu'minin, sai ya buɗe karatun da suratul mu'minin. Wannan ya karanta da aka yi fatahu Makka, sallar asuba, manzon Allah sai ya karanta suratul mu'minin. Wannan sahabi Abdullahi bin Sa'ib yake ba mu labari. Abin da muke so mu shina dalilin kawo wannan shine yadda wannan sahabi ya kira wuta da suratul mu'minun. Yace sai ya buɗe suratul mu'minin. Falamma jaa dhikru Musa aw falamma jaa dhikra Musa aw Isa akhadhathu sal'atun faraka. Lokacin da ina karanta suratul mu'minin, ya zo gun da ake ambatan annabi Musa ko kuma gurin da ake ambatan annabi Isa. Kaga gurin ambatan annabi Isa ne kusan ƙarshen sura kenan. Kun ko gun da ake ambatan annabi Musa ne, ina kenan za mu zo? To shi bai zo gurin ba kenan. To gurin da ake bayanin annabi Musa ko gurin da ake bayanin annabi Isa, kamar ruwaya, kamar shakku daga mai ruwaya, sai tari kan manzon Allah, ma'ana yana karatun tari yana zuwa masa, faraka, annabi sai ya ruku. To mahallin shahid shine ma'ana yadda wannan sahabi kira ta suratul mu'minun. An kira wuta da suratul mu'minun saboda wannan kalma ta al-mu'minun da ta zo a farkon wannan sura, ko kuma saboda a farkon wannan sura an yi bayanin mu'minai, imma zuwan lafazin, imma zuwan bayaninsu da aka yi, aka faɗi siffofinsu kuma aka faɗi kuma sakamakonsu. Sannan ana kiranta suratu qad aflaha. Daga cikin magabata suna kiranta suratun qad aflaha. Daga cikin abin da ya zo, ya zo a cikin aljami, a cikin abin Utbiyya, ɗaya daga cikin littattafan Malikawa ko akwai Ibn Qasim, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Imam Malik, yana ba da labari, yace wata rana muna zaune a gurin Imam Malik, sai ya fito mana da wani Qur'ani, na wani Qur'ani li jaddihi, na kakansa, kakan wa Imam Malik, wanda kakan nan nasa sahabin manzon Allah ne. To sai da wani Qur'ani Imam Malik na kakansa.
Dan Affan, halifa na uku daga cikin halifofin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi a zamanin sa kakai Imam Malik ya rubuta wannan Alqur'ani. Imam Malik sai ya fito da shi, sai ke cewa waga shiyatu fi kaswatul Ka'aba. Qur'anin an lulluɓe shi da tufafin Ka'aba, wato riga irin harami da ake sawa Ka'aba ko wanda da ake rufe shi ko. To irin wannan kyallen ka san ana canjawa, wanda za ka cewa har yanzu an canja ana ba wa mutane ko sai a ɗauko wanda ya rabu sai ga an bashi, ko mutane suna tafiya da wannan kyalle so neman albarka. To shi Qur'anin da irin abin da ake rufe Ka'aba da shi aka rufe Alƙur'ani in ya fito da shi. Ko wajen dinahu sai muka same shi ila an ƙala har inda yake, sai yake cewa wafi, sai ce wafi kada aflaha, sai ce to sai dinga bayanin Qur'ani. Mun samu Qur'ani an rubuta shi a zamanin Usman bin Affan, kakan Imam Malik ne ya rubuta shi, an lulluɓe Qur'anin da rigar Ka'aba, an yi kaza. To ba sai mun yi dogon bayani ba, abinda muke so mu kawo har da yake cewa wa fi qad aflaha shine mahallin shahid. Ishe shi wannan Qur'anin a cikin surar qad aflaha nan Ibn Qasim ya kira ta da me? Da qad aflaha. Sai ce a cikin surar qad aflaha kulluha as-salasu lillahi, wanda ake cewa sayaquluna lillah, guda uku nan din lillahi ne. Me ya kawo wannan bayani? Saboda kira guda biyu ce. Sayaquluna Allah shine kira mutanen Basra, sayaquluna lillah shine sauran qira'ar jamhur. To kuna mai kira mutanen Madina sayaquluna lillah. To shi Qur'ani ya ce da muka ce a qad aflaha wajen sayaquluna lillahi aka rubuta, ma'ana maimakon sayaquluna Allah kamar yadda yake a kira a mutanen Basra, wanda shi haka yake a rubuce Alqur'ani sai sayaquluna lillah. To har zuwa ƙarshen sura, har zuwa ƙarshen bayani. Mahallin shahid shine inda yake cewa mun buɗe suratu kada, a cikin suratu kada aflaha, kuma ana kiran kuma suratul falah. Sura ce makkiya, an saukar da ita tun annabi yana zaune a Makka kafin ya hijira zuwa Madina. Duk da cewa wasu suna cewa amma akwai inda aka ambaci zakka, saboda kamar su tunda a ciki akwai inda Allah yake cewa wallazina hum lizakati fa'ilun. Sai su ce wai banda wannan aya, a ai hadda ita. Domin hujjar suna ganin cewa kamar ita zakka sai da annabi ya zo Madina aka yi bayanin zakka. To amma surori da yawa na Maka an yi bayanin zakka, amma yadda za a yi zakkar fulla-fulla da ka'idodinta sai da manzon Allah ya zo Madina. Amma surori da yawa wanda aka saukar da su a Makka kafin annabi ya hijira daga Maka zuwa Madina an yi bayanin zakka. Akwai ayoyi da suke magana a kan zakka da yawa, kamar a irin su wannan wa wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata. Duk an yi bayanin zakka. Wanda wasu malamai suke cewa ai a sannan ma ana nufin an ce zakka a irin wannan ana nufin sadaka kowace iri, ma'ana mutum ya je ɗauko ya bayar, duk ana kiransa zakka. Daga aka zo Madina ne kuma aka yi bayanin zakka a ma'anarta na istilahin shari'a. To sura ce makkiya, ita ce sura ta 76 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da wa bayan an saukar da at-tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur, sannan aka saukar da suratul mu'minun. Sannan bayan suratul mu'minun kuma aka saukar da tabarakal ladhi bi yadihi mulk, sura da kawai aka karanta ta yanzu. A wannan a wajen wasu malaman tarihi kenan da suke bayani. Amma wasu malamai suna cewa suratul anbiya aka saukar, sannan aka saukar da suratul mu'minun, sannan bayan suratul mu'minun aka saukar da alif lam mim as-sajda. Wannan sura, suratul mu'minun, tana da ayoyi guda 117 a wajen jamhur, ma'ana mafiya yawa wajen mutanen Makka, mutanen Basra, mutanen Sham, mutanen Madina, duk A wajen su ayoyinta, guraben ayoyi guda 117 ne. A wajen mutanen Kufa guda 118. Shi yasa Qur'anin da yake hannun mafi a hannunku za ku ga ayoyinta guda 118. An samu sabanin guri nawa kenan? Guri ɗaya. Guri ɗaya ba sai mun je da nisa ba. A karatunmu na yau, inda Allah ya ce ulaika humul warithun. Ulaika humul warithun aya ce ko? To banda mutanen Kufa ba aya bace ba. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. To kun ji inda aka samu saɓani. Wanda su ulaika humul warithun aya ce wajen malaman Kufa. Alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun ba aya bace ba. So shi aya biyu kenan. Amma a wajen sauran malaman nan ayoyi ne. Na sha yin bayani a baya yadda aka sami haka. Ƙa'ida shi ne, duk inda kaga aya a Alƙur'ani to na manzon Allah yana tsayawa a wajen. Guraren da wata ran wasu ce aya, su ce aya, wasu ba aya ba, shine an samu wata ran annabi ya tsaya, wata ran annabi ya zarce. To wata ran ya tsaya, ya tsaya a matsayin a san aya ce. Ya zarce kuma cewa bayan an san aya ce. Ya tsaya a matsayin kamar wakafi ne, ya zarce ba aya ba ce ba. To yaya za a tantance? Akwai wasu ƙa'idoji guda huɗu da su sahabbai suke iya gane aya ce ko ba aya ba ce ba. A wannan sura tana da kalmomi guda 1804 kalmominta. Tana da harfa guda 4802, ya kalmominta kenan. Babban abin da wannan sura take magana a kai jigonta shine tabbatar da tushe na aƙidar musulunci, shine kaɗaita Allah da tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma bayani akan ranar tashin alkiyama ta yadda mutane da musu hisabi. Wannan dama mafiya yawan ayoyin da suke makiyai jigonsu kenan. An kira da Suratul Mu'minun saboda tabbatar da wannan fadala da suna da Allah ya yi wasu bayinsa wanda suka cancanci su gaji aljannar Firdaus. Allah ya bayanin suwaye muminai kuma me kuma zai saka wa muminai a ciki. Da farko surar ta fara da bayanin suwaye muminai kuma wani irin tanadi Allah ya musu. Sannan surar kuma ta yi bayanin wato halittar ɗan adam. Sannan ta yi bayanin kuma wato irin halittun Allah subhanahu wa ta'ala bayan halittar ɗan adam da kuma irin halitta da ban mamaki da Allah ya yi a bisa dabbobi. Kaga dabba ga ta nan saniya, amma tsakanin jini da wajen bayan gidanta Allah yake zubar da nono kuma yake zuba. To irin wannan abubuwan da ban mamaki, sura ta bijiro da irin wannan bayani da kuma tsirrai inda suke fitowa da abin da yake tattare da su na ban mamaki. Sannan halittar sammai da kuma halittar ƙasai da abubuwa da mutane suke iya gani da bayanin wasu daga cikin nau'o'in tsirrai, a nau'o'in 'ya'yan itatuwa irin su dabino da inabai da zaitun da rumman da dai sauransu. Sannan Allah ya bayanin kuma jirgin ruwa da yadda yake keta kogi. Dukkanin waɗannan abubuwa ne waɗanda ɗan adam zai iya ganin su ya kuma tabbatar da samuwar Allah da kuma ikon Allah da kuma mai wanda ya yi wannan ba za a haɗa shi da wani ba. Sannan bayan sura ta yi wannan abubuwa na ban mamaki, sai ta bujiro da tarihin annabawa, samfur na tarihin annabawa, domin haƙurtarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma tsoratarwa ga wanda suke saba masa. Aka yi bayanin kisa Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Musa da kuma kissar Maryam Albatul da ɗanta Isa ɗan Maryam.
Sannan sura ta yi bayanin kuma irin taurin kai na kafirai da girman kai wajen ƙin karɓar gaskiya duk da irin bayyanan nan da ta yi, da ƙin yadda da hujja duk ƙarfinta, da kuma yadda annabawa suke tattaunawa da waɗannan masu yi musu jayayya. Kuma sura ta yi bayani akan tsanance-tsanance da za su ranar tashin alkiyama da kuma abin da kafirai za su gamu da shi. Kuma wannan tsanani yana farawa ne tun lokacin da mutum zai bar duniya, lokacin da yake cikin wato ɗimuwa ta mutuwa ɗin nan, da irin abin da yake ji, wanda Allah ya ba mu labari, wanda in ba Allah ya baka labari ba za ka iya sani ba, in ban da Qur'ani ba za ka san wannan gaibu ba, cewa duk lokacin da aka zo ɗaukar ran kafirai sai sun yi buri a wannan lokacin, ina ma za a ɗan ƙara musu wani ɗan lokaci domin su gyara abin da suka yi na ɓarna, abin da ba su yi ba na daidai, da Allah suna neman a ba su ɗan dama. Za mu je inda Allah yake haka cewa duk lokacin da aka zo ana zarar ransu sai sun yi wannan buri. Abu ne wanda yake su ba za su yi maka bayani ba, domin a wannan lokacin ma ba za ma su iya wata yin magana ba, domin lokacin da aka gama mala'ikan mutuwa ya zo musu, shikenan kuma a wannan lokacin ina su ina wani bayani kuma. Sannan sura kuma ta yi bayani akan ita kanta alkiyama din, a lokacin da a yadda mutane za su kasu zuwa kaso biyu, da wanda suka samu arziki saboda sun ba Allah, sun ba abin da manzannin suka zo musu da shi, da kuma taɓaɓɓu wanda ba su ba Allah ba, ba su bi manzanni ba, suka bi son zuciyar nan tasu. Ubangiji Allah ya kare mu. Da kuma irin yadda Allah zai faɗa mana yadda wani girma, wani dangantaka, ko kai ɗan wani ne, ko kai wani ne, wanda ba zai maka amfani a wannan rana ba. Babu abin da zai biya wa bawa amfani a wannan lokacin. Guzirin da ake so a wannan lokacin shine imani da aiki na ƙwarai. Wanda yake imani da aiki na ƙwarai, wanda yake da imani mai ƙarfi da ayyuka na ƙwarai, to yana da guzuri mai yawa. Wani ya fi wani, wanda ko ba shi da imani, ba ayyuka na ƙwarai, ba shi da guzuri. Tafiya ko in babu guzuri ko za a sha wahala. Za mu ji kuma irin Ubangiji ya ba mu labarin tattaunawa tsakanin Allah subhanahu wata'ala da kuma 'yan wuta lokacin da suke kuka, suke ihu saboda abin da suke gamuwa da shi na azaba da zafi, suke neman Allah ya agaza musu, a taimaka musu, a tausaya musu. Za mu ji irin jawaban da ya gudana daga Ubangiji ta harshen mala'iku wanda suke faɗa wa 'yan wuta. Da fatan Ubangiji Allah ya amfanar da mu da abin da yake cikin sura duniya da